Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai manci ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu, kashi na 76.
Sauke ajiyan ta yi, ta fito sauke ɗauke da tray ɗin dishes ɗin with two plate, two cups da fresh pineapple juice. Ta kai musu dining, inda ta ci karo da dukkansu cikin shiri, kowannensu da kalan nasa kyan da ya yi. Nashwa ya saka deep blue suit mai kyau wacce ta amshe shi, ta haska kalar fatarsa. Haka ma Nur Khalil ya saka wata haɗaɗɗiyar casual blue jeans ne, amma ta kama masa cinya, ta yi mugun bayyana dirinsa na haɗaɗɗun namiji mai dogon ƙafa. Sai rigarsa light color, sai kamar mai kamar sweater irin mai haɗi da hulan nan, amma ita tana da laushi sosai. Bai sa hular rigar ba, sai ya saka blue baseball cap mai shegen kyau, wata haɗaɗɗiyar loving boot ne a ƙafarsa. Dukansu sun yi kyau matuƙa. Zaira ta kuma gaishe su. Nashwan bai ko kalle ta ba har ta gama ta bar su. After 40 minutes ta sake ɗaukar kayan hanyar dawowa ƙasa. Tawowa take tana jin yadda zuciyarta yake bugawa, jin wajen ya ɗau wani shiru, ga iska ta waje, sai canza yanayin sama yake, da alamar ruwan sama zai iya sakowa a bazata. Can ta fara sauri-sauri, tana ƙara jin tahowar ƙarfin iska tun daga waje. Kanta a ƙasa take tafiyar, da hakan kusan ɗabi'ar ta ne. Tana buɗe ƙofar falo, kunnenta ya ci karo da ƙarar caccakar hannunsa, da alamar yana da danne-danne ne a system ɗin shi. Wani sautin ƙugu cikinta ya ba da, sanin cewa da shi da ta ita ne kawai a gidan. Saukowa ta inda yake ta yi ba tare da ta san dalili ba. Before she realized that, sai ta ga mutum a kime. He looks so unfriendly. Skinny skinny. Ta kama hanya kamar za ta juya, kamar daga sama ta ji an ce, "Zaliha." Sai da ta amsa da na'am kafin ta dawo ta rusuna kaɗan a gabansa a gefe. Bai kalle ta ba, idansa fixing akan abin da yake yi. "Finish everything you are doing, nan da awa guda za mu fita, bana son latti." Ta ce, "Okay." Sannan ta tashi ta fara haurawa sama. Tana tafiya ta cikin kwanciyar hankali da tattalin kanta, kamar babban mace mai ji da sanyin kasaita da mulki. Yana da nadannan, but he could not resist the serenity of her calm nature. Da gefen idanun shi yayi ta kallanta har ta kusa kurewa. Quietly ya jingina bayan shi akan three seater din, yana jin wani yanayin kasala kasala a dukkan jikin shi. Wani irin burge burgewansa take yi shi, wani irin burge sa take shi ya sanya har ya kasa yarda da ita. He can't trust her and get be trying for once. In ya tabbata cewa waɗannan calm nature ɗin ba asalin halayyar ta ba ne ba, haka haukacewa zai yi. She is charming and soothing. Yarinyar kyau take masa ba na wasa ba. He kept seeing his babies in her warm, beautiful eyes. Ya daɗe bayan shi na jingine da ciya ɗin cikin tunanin fuskar Zaira da halayyarta. Kuma dama ya san duk sanda ya fiye kuntata ma mutum, sannan mutumin ya yi haƙuri da shi, bai tsane sa ba ko ya rama ba, sai ya ji baki ɗaya yana matuƙar kishin abin da ƙaunarsa. But small part of him yakan hana sa sam ya kasance masa mata ba abin yarda ba ne ba. Mata ba abin yarda ba ne ba, duba da yanda ya ga makarantar rayuwarsu a bai da yanda 'yan mata suke ɗaukar fuska biyu don kawai su yaudare su, su cika burukansa na duniya a kansu. Hannun shi duka biyu ya ɗaga sama cikin 'yar ƙaramar hamma, yana kuma miƙa. Ƙofar da ta bin ya daɗa bi da kallo, yana sauke double smile, sannan ya kwaɓe bakinsa ya ji can ya jawo kwamfutarsa ya ci gaba da abin da yake yi.
After 30 minutes Zaira tana ɗaki ta ji kamar ƙarfin iska ya daɗu. Ajiye Hisnul Muslim ɗin da ke hannunta ta yi da sauri, ta sauko daga gadonta ta nufi wajen window don ta rurrufe kar iska ya yi mata yawa. Don ta fiye kashe AC ta faye kashe AC, wani bin cross ventilation daga waje ma kawai yakan ishe ta. Ta kama tana shirin rufewa, ta ɗan leƙa waje ta ga wani baƙin hadari ne ke tasowa daga ƙasa can. Ta yaya kenan za su fice nan da minti 10? Ta furta cikin nazari. Hakan dai ta gama ta bar wajen. Ta taho ta gaban madubinta ta shirya cikin neat maid uniform ɗinta. Ta ɗaura ɗan kwalinta so simple, amma ya mugun tsaya mata saboda dunkule sumanta kawai ta yi ta ɗaure su a ciki. Ta cuccuɗa sosai suka mata ɗan daidai ɗan daidai su ɗan a cuci. Ta zura fararen sawun kafarta ta cikin 'yar takalmin robarta. Within 10 minutes har ta fita waje, tana tsaye tana jiran fitowarsa. Within 3 minutes da tsayuwarta kuwa sai gashi ya fito. Da wani kallo take bin shi ganin irin ƙasaitacciyar shigar suit ruwan kalar toka da yi. Kamfanin Giorgio Armani ce ta kera sa ta musamman, ta kera su na musamman don ƙyanƙyashe siffar haɗaɗɗun gayu masu jiki mai shape irin nasa. Da alama iya sauya suturan yana daga cikin ababen da ba sa yi ma Nashuwan wuya. Komin shi yayi kyau abin kallo. Zaira tana lura da yadda ko mazan ma ke bibiyarsa da kallo. Ta kwaɓa baki ta shiga motar da ta saba bi ta biyo bayansa. Almost one hour driver ya kai su wani waje mai babban filin da babu komai sai motoci da bodyguard tsaitsaye a gaban motocin, kowannen su riƙe da manyan bindigu a hannunsa. Sun tsaya kyam kamar ba uban hadari baƙiƙirin ne a kansu ba. Ita kam matun a mota ta sadakar, don kuwa ba ƙaramin iska da duhu ba ne ba yake barazanar gauraye wajen. Nashi ya umarci kowa daga cikin bodyguard ɗinsa da ya zauna a motarsa, amma sai ya kira Zaira ya ce ta bi shi a baya. Rura hadarin ma kawai ya gama ruɗa mata ciki, bare a je ga mugayen halittun da ke gabansu da baƙaƙen kaya da bindigogi. Daga ɗan nesa ta ga an aje ma Nashuwan kujera, yana zama ta tsaya a gefen shi tana ware idanu ita ma don ta ga isasshen da yake cikin wancan motar da ake karewa. Leƙen wayar ta ke da wuya, liƙe wayar take da wuya aka buɗe ƙofar motar. Wani haɗaɗɗen saurayi ne sanye da kayan Larabawa, an balbale kafafun shi da wata haɗaɗɗiyar black Arabian alkyabba. Ƙarshen takun ƙasaita da jiji da kai da tafiya cikin muguwar izza gami da hatsabibin salon iya shan taba, to an zo ƙarshe a wajensa wannan gayan. Yana tsakiya a zaratan maza 10 ne a bayansa. Tun kan ya ƙaraso aka aje masa nasu kujeran da bai fi taku 15 a tsakaninsa da na Nashuwan ba. Ya zauna a ƙasaitance don shi ɗan sarki idan sarkin Jordan cikin wata gawurtaccen masarauta masu tarin kayan yaƙi, amma ba sa da tsaban arziki na kuɗi. Yana zama sanda ya yi ma Nashuwan kallon tofin Allah ya tsine da ya ga kamar mace kawai ta rakosa. Hakan yana nuni da ya raina su kuma yana ganin damansa, abin da ba a taɓa kwatanta musu a duniyarsu ba kenan. Sultan Jalaluddin dama ya ji labarin Nashuwan tun kafin jiyan ma da ya neme sa. An ce masa wannan kwan ɗin ba kamar ɗayan kwan ɗin ba ne ba. An ce masa Nashuwan Wamako yana da ji da kansa da taurin kai. Idan haka yau ba zallan meeting ɗin kawai ya fito ba, ya zo ne ya ga waye ma Nashuwan Wamakon, and his first blow was to see him without bodyguard sai mace. Abin sosai ya taɓa shi. A yayin da Nashuwan ɗin ya natsu tsaf, sai da ya karanta shi, ya karance shi, ya gane hakan yake rayawa a ransa. Wannan meeting ɗin akan wani deal ne mai ƙarfi da Nel ya kai musu akan Nashuwan Wamakon da nufin a ruguza fannin plan ɗin na 70% ɗin North da yake shirin kwacewa shi da ubansa a hannun Nashuwan ɗin. Major Asim ne ya tabbatar ma Mr. Mahadi hakan. Bayan Mahadi ya tabbatar, shi ne ya tursasa zancen a kunnen Nashwan Don ya yi saurin ɗaukar babban mataki. Wani meeting aka shiga yi daga nesa tsakanin Nashwan ɗin da Sultan. Magana ce na izza cikin izza, iko da tsananin taurin kai suna famar arangama da juna. Ba a san na waye ya fi na wani ba. Zaira ce 'yar aikensa in abin ya kama na nuna fefa ko signing. To daga nan inda suke zaunan Zaira ta yi je ka dawo tsakaninsu ya fi sau 20. Iskar ruwa sai gilu-gilu yake yi da ita kamar zai ɗauke ta sama. Hasar da Sultan Jalal ya gamsu da cewa ko a gidan giya ma akwai babba sannan ta samu hutu. Sultan bai taɓa ganin namiji mai tsananin ji da kansa kamar Nashwan ba. A ransa kwacokam ya haɗa shigensa da sheɗan ne wajen taurin kai. Don iya abin da ya faɗa a wajen baya sauyuwa, yakan nuna cewa shi bai da kayan yaƙin amma yana da kuɗin da zai sayi na kingdom ɗinsu ya kuma siya na wasu kingdom. In fact, sai ya saye ubansa ma in yana so. Sultan da ya ga an cin masa a nan, dan dolen shi ya amshe bukatun Nashwan ɗan Wamako cikin sauyi, ya yi nullifying plan ɗin nan ɗin da kuma shirin tona masa asiri in most humiliating manner a gaban mutanensa magoya bayansa. Komai a gaban su Zaira aka tsara sa. Sultan yana barin wajen da mutanensa aka fara yayyafi, ta ga an kawo lemu da lema da gudu an saka a kan shi ana masa rakiya zuwa motarsa. Ruwan ya fara tsanantawa da iska kafin ma ta iso motar ta shiga, kayan jikinta ya jike sharkaf. Wani ruwa ake yi kamar da bakin ƙwarya, waje ya duhu tsaban kwararar da ruwan da ake yi. Tsaban ƙarfin ruwan sun fi awa guda akan titi ana tuƙa su a hankali. Daga zuwan su ƙofar gida ta ga no one was the Zaira ta sauka ta buɗe gate ɗin. Motoci suka shigo tun da dama aikin ta ne. Kawai tun daga bayan zuwan Nur ɗin da ta ga an maido da mai gadi, sai ita ma ta ɗauke kanta. Cikin sauri suka taho da lema suka sanya a bakin ƙofar fitowar tasa. Ana karkaɗa shi har ya shige cikin gida. Zaira ta ci gaba da tafiya yangarta a cikin ruwan saboda already a jike take shaf, ga wani bala'in daɗin saukar ruwan da take ji a jikinta. Nashuwan shiga gida yau gaba ɗaya a tsarge yake, duk da dama kullum haka ne, amma na yau din sai ya fi na kullum. Tun akan kujeran falo ya yi wurgi da jacket ɗin suit ɗinsa. Ya zauna akan ɗaya daga cikin dining chairs yana sauke ajiyar zuciya, seriously waiting for her to get in. Sai ya fita da ita, sai kuma yana jin zafi sosai a kirjinsa kamar bai ma san kowa yana kallon jikinta sai shi. But he can't also let her be at home. Har cikin ransa bai son ta yi mu'amala da sauran ma'aikatansa, bare a je ga Nur da ya san ba zai iya kin masa komi a duniya ba. Ya fi minti 30 yana zaune. A cikin minti 30 ɗin nan babu minti ɗaya da zai buga bai kalli ƙofar shigowarta ba. Ya fara zarge tie ɗinsa yana tsaki. Ina za ta tsaya cikin ruwan nan? How dare her stay back? Sai ya miƙe tsaye a kufule. Fannin Zaira kuwa tana tafiyar ta daidai barandar ƙofar su. Ta ji kamar ta tsaya ta rinka tarar ruwa a hannunta. Wajen is always calm saboda kowa na ciki. Tana cikin hakan ne ta ji an tsakure ta, ta tsorata. Ta juyo, Nur ta gani da ball a hannunsa, shi ma ya jike jagab kamar ta. Kafafunsa babu takalmi, daga shi sai yar armless da tirikwata. Tsaban ya jike ne har wani ɗiga yake yi. Suka fara ma juna dariya suna magana. Ta gaya masa inda suka fito ne ta jike, sai ya ga ai wasan cikin ruwan yake yi, shi kam bai ma san sun dawo ba. "Care to play?" Ta ce no, ya ce yes. Daga haka ya jawo ta cikin ruwan yana jefa mata ball tana kama. Nur ya fara saka abin ya yi daɗi saboda yawan sake jikin shi da yake yi ya faɗa. In ta zo duba sa sai ya jefa ƙwallon da gangan. It was so fun. Zaira ba ta san ta zaƙe tana taya sa surutun sa ƙarfin muryarta ba. Nashwan ya fito tun sadda Nur ɗin yake janta cikin ruwa, amma bai iya bayyana musu a fili ba saboda wani irin abu da yake karya masa zuciyarsa, yake cusa masa wani bakan takaici da damuwa. Duk wani wasan da suke yi ya gani ya gani, kuma haka bai fasa shi boyewa a jikin pillar ya yi ta kallon sun ba.
To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.